Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tana shirin buɗewa aka buɗe mata. Duk da dare ne barak ɗin akwai wuta, don haka Ummu ta ɗan samu damar kallon iya inda idonta zai iya zuwa. A yanda dai ta kula, inda suke na manya ne don tsaf yake da manyan gidaje masu kyau tamkar ba a cikin bariki ba. Ba ka jin motsin komai sai haushin karnuka, sai kuma mutane ɗai-ɗai da ke shawagi. Suhailat dai ta wuce ta bar zuciyar Basir da jin haushinta. Ko da ta kira shi a washegari isar su ƙin ɗagawa ya duk da kuwa sai da ta turo masa message akan sun sauka lafiya amma ya gaza kiranta. Kiran da ta sake masa ne ya saka shi jan dogon tsaki yana hararar wayar. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga tare da daidaita muryarsa tamkar mai barci. Daga can ta ce, "Oh love, ka yi haƙuri, ban san barci kake ba, na tada ka wallahi." "Babu damuwa baby, kun sauka lafiya?" "Lafiya lau. Bayan ma baka kira ni ba sai ni na neme ka." "Oh sorry love. Wani uzuri ne fa in faɗa miki ya mugun riƙe ni amma kina raina tamkar rubutu bisa dutse." Suhaila ta yi murmushin jin daɗi tana jin ƙarin ƙaunarsa a ransa. Cike da shauƙi ta ce, "Okay love, ya wuce. Ka buɗe data, na turo wasu kaya, ka duba mana idan sun yi, idan ba su yi ba sai a canza." "Kina nufin har kun fara sayan kayan?" "I mana, to me za a jira ne? So muke mu yi mu gama mu dawo. Ka san akwai shirye-shirye da yawa da ba a yi ba." "Haka ne kuma, bara na duba ɗin." Daga haka suka yanke wayar, daɗi ya yi mugun kama Basir. Irin wannan aure ai yayi, kana kwance abinka ana maka hidima. Dan ma ya kula mugunta ce da su. Yanzu 'yar Dubai ɗin nan da da shi aka je ai zai fi ƙayatarwa ko? Amma babu komai, zai fanshe ne, bara dai a gama bikin. Gida ne da komai za a ce alhamdulillah. Dan sai ka rantse da mace a ciki, komai tsaf kuma ƙal, ga ƙamshi mai daɗi yana tashi. Zama Ummu Kulsum da Dad suka yi yayin da Aman ya nufi wata ƙofa, Attahir na bin sa a baya. Mintuna kaɗan suka fito su ma suka zauna suna sake gaida Dad cikin girmamawa. Shi ma cike da kulawa yake amsa musu da tambayar aikinsu. Bayan kammala gaishe-gaishe, Aman ya sake miƙewa yana faɗin, "Dad, bara na saka maka ruwan wanka kai sallah kafin su Abbas su kawo abinci." "A'a, a dai kai ɗiyata ɗakinta ta samu nutsuwa. Ni ba baƙo ba ne ba, Attahir ma ya raka ni." Ɗan yatsa ya sa ya ɗan shafi girarsa kawai, bai iya sake cewa komai ba har Dad da Attahir suka nufi wata ƙofa da ke can gefen falon. Ummu dai na zaune duk tana sauraron su kanta a ƙasa. Ya ɗan kalle ta yi gaba ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ko duk da tana kallon sa ta ƙasan ido ƙin motsawa ta yi. Ya yi wajen taku 5 ya tsaya cak jin bata biyo shi ba, ya kasa ɗaga baki ya ce mata ta taso, ya kuma ƙi juyowa ya kalle ta. Karo na farko da abinsa ya ba ma Umma haushi, ta miƙe tana kumbura fuska ba tare da ita ma ta tanka masa ba, balle ya samu amsa. Gaba ya yi ta bisa baya sai ka ce wata munafuka. Yanzu kam ta fara fahimtar dole ne su Anisa suke jin tsoronsa. Mutum babu fara'a babu walwala, magana ma wahala take masa, ita kam dai ta kula ya ma fi da tsauri da tsare gida. Ɗaki ne babba wanda da alama ma sabbin kayan gado aka saka masa. Dan sai ƙamshin sabon fenti ke tashi, gadon ma babu zanin gado sai katifar da ko leda ba a cire ba. Haka ma bedsheet ɗin yana cikin ledarsa ba a fidda shi ba. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Nan ne ɗakin ki." Kai kawai ta ɗaga masa amma ba ta amsa da baki ba. Hakan sai ya saka shi waigowa ya kalle ta, daidai ta ɗago ido za ta saci kallonsa. Karab idon suka shige cikin na juna. Da hanzari ta janye ta yi ƙasa da kai. Idanu ya ɗan lumshe ya buɗe yana taɓe baki kafin ya raɓa ta gefenta ya fice abinsa. Cikin dabara ta bi bayansa da kallo har ya fice, ta sauke ajiyar zuciya. Tana taɓe baki ita ma da bin ko'ina na ɗakin da kallo. Komai ash colour ne a ɗakin. Idonta ya sauka a kan akwatuna pink da ke gefe guda shida sabbi fil. Mamaki ya ɗan kama ta. Ta taka zuwa gabansu jikinta har rawa yake, ta ajiye handbag ɗin hannunta a gefen gadon. Ta buɗe ɗan ƙarami saman akwatunan. Ta buɗe ɗan ƙarami saman akwatunan. Littattafai ne na addini sai Ƙur'ani da abin sallah mai kyau. Jikinta a sanyaye ta maida ta rufe tana mamakin akwatunan menene kuma. Ba ta da mai bata wannan amsar, don haka ta nufi ƙofar da ta gani a ɗakin wadda take kyautata zaton toilet ne. Sosai toilet ɗin ya mata kyau shi ma, sai dai ba a ajiye komai ba na amfani a ciki.
Alwala kawai ta yi ta fito ta yi sallar isha'i. Idar da sallar ta babu daɗewa sai ga matar Attahir. Ita ma ba wata babba ba ce ba, dan yaron su ɗaya Ahmad. Ummu ta tarbe ta da fara'a tana karɓar tiren hannunta da ta haɗo ma Ummu abinci. Hafsat wayayyar mace ce mai yawan fara'a, ga ta kyakkyawa masha Allah. Duk Ummu na sussunne kai har ta fara sakin jikinta da Hafsat saboda janta da hirar da take ta yi. Cikin mintuna ƙalilan sabo ya shiga tsakaninta da Ummu. Ahmad kam ai yana jikin Ummu. Hafsa ita ce ta buɗe bedsheet ɗin ta shimfiɗa a gadon tare da buɗe akwatunan ta fito mata duk abin da za ta buƙata, kamar su sabulan wanka, mai, turare da kayan barci da dai sauransu. Ta ɗaga wata rigar barci mai azabar kyau pink tana kallon Ummu da murmushi, "Amaryarmu, gaskiya wannan ya kamata yau a sa mu." Dan da kansa ya ɗau rigar, duk da dai bai buɗe ya gani ba lokacin. Ummu Kulsum ta yi ƙasa da kai tana murmushi da mamakin maganar Hafsat na cewa da kansa ya ɗauki rigar. Dan ƴar ɗingila ce ga ta shara-shara. Fahimtar hakan da Hafsat ta yi ne ya sa ta dariya, "Kar ki ji wasa wallahi, da shi muka je muka haɗo lefen nan. Duk abin da ya tare masa gaba ya ringa kwasowa. Ni dariya ma ya bani, sai da na yi ma Abban Ahmad magana sannan ya dakatar da shi. Na fara nuna abin da za a ɗauka. Ai wannan miji naki kam sai kin dage kin maido mana shi mai fara'a, amarya. Dan Allah ya kuke yi idan ya je wajen ki hira? Dan ni tun da muka yi aure da Abban Ahmad kusan shekara 2 kenan, zan iya rantse miki ban taɓa ganin haƙoransa da sunan dariya ba." Rasa abin da Ummu za ta ce ta yi don ta fahimci ita ma maman Ahmad ɗin bata san auren ɗori ɗofini aka yi mata da shi ba, sai kawai ta yi murmushi tana ma Ahmad wasa. "Ni fa ki bar jin kunyata don ni ƙawarki ce ehe," cewar maman Ahmad tana rufe akwatunan tare da miƙewa. Toilet ta shiga ta ajiye mata komai na amfani inda ya dace, ta sake dawowa bedroom ta shirya kayan kwalliya da turaruka a kan miro. Ummu Kulsum dai na ta wasa da Ahmad abinta tana cin abincin da maman Ahmad ta kawo. Bayan maman Ahmad ta kammala, ita ma ta dawo ta zauna kusa da Ummu Kulsum suna ɗan hirarsu a nutse. Bata sake jin ɗuriyar su Aman ba sai kusan 11 na dare. Lokacin hadari ya fara tasowa gadan-gadan. Aman ya sallama a ƙofar ɗakin ba tare da ya shigo ba, amsawa suka yi, ya ɗan leƙa kansa yana faɗin, "Maman Ahmad, Attahir na jiran ki." Bai ma jira ta amsa ba ya bar wajen. Ummu Kulsum ta ɗauko mata Ahmad da ya yi barci ta rako ta. Sun iske har sun fice, don haka su ma sai suka fito inda Aman da Attahir ke tsaye. Iskar hadari na kaɗa su. "A'a amarya, da kanki kika fito cikin wannan iskar? Kamata ya yi ai kar a sake ganin idonki a waje sai nan da wata 2 haka." Murmushi Ummu Kulsum ta yi tana miƙa ma Maman Ahmad da ke ba ma Attahir amsa Ahmad ɗin. Shi dai Aman uffam bai ce ba, duk da kuwa yana tsaye a wajen yana jin su da ma kallon su. Dan ƙasa-ƙasa yake ta bin duk wani motsin Ummu Kulsum da ido. So yake ya ga me Dad ya gani a tattare da yarinyar da har ya ga dacewarsu ta kai su zama miji da mata. Yayyafi aka fara da haka sa Attahir suka yi musu sallama suka nufi gidansu da ke gaban su Ummu kaɗan. Dan gidan bai fi 10 ba ne a tsakaninsu. Daga shi har ita babu wanda ya motsa a wajen bayan wucewar su Attahir. Ƙarfin ruwan da ya fara yi ne ƙarfin ruwan ƙarfi ruwa ya fara yi yana jiƙa su, ganin ba shi da niyyar motsawa sai Ummu ta wuce sumsum ta bar shi a wajen tsaye. Da kallo ya bi ta har ta shige kafin ya lumshe idonsa ya buɗe, yana shafar girarsa da ɗan yatsa. Ko da Ummu Kulsum ta shiga sai ta laɓe a jikin windo tana kallon ikon Allah. Zai taho ko kuwa sai ruwan ya gama sauka a kansa? A mamakinta sai ta ga ya ci gaba da tsayuwa a wajen ruwa na jiƙa shi. Tsawon mintuna kusan 10 ruwan ya yi ƙarfi sosai ya yi masa jalab. Dan farar rigar jikinsa duk ta manne masa. Ganin ya nufo hanyar shigowa ya sa Ummu kwasa da gudu ta nufi ɗakinta. Zauna sai gudun nata ya sa ta yi ma kanta dariya ita kaɗai. Tun daga nan bata sake jin motsin kowa ba, ga ruwa ana sheƙawa sosai. Allah ɗaya gari banban kenan. A gida arewa dai sanyi ake zubawa, sai ga shi yau ta zo Lagos kuma ana ruwa. Lalle ba ka sanin me duniya take ciki sai ka baro yankinka. Tunani ta yi ta yi kala-kala har ta kwanta can ƙasan zuciyarta kuma cike da kewar babanta da ahalinta na Dilau, tare da basirar da ya faɗo mata a rai. Daga ƙarshe dai sai da ta yi kuka zuciyarta ta rage nauyi kafin barci ɓarawo ya samu damar sace ta. Kwana su Suhailat 10 cif a Dubai suka dawo Najeriya da kaya niƙi-niƙi. Don tun kan su taho da kwana 4 suka turo kayansu. A washegarin dawowarsu ne ta kira Basir da ke Dilau a waya tana sanar masa sun dawo. Sakin jikinsa ya yi suka sha hira da mata alƙawarin gobe zai zo Kaduna wajenta. Murna ta yi sosai tare da masa addu'ar zuwa lafiya.
Duk wayar da yake da Suhailat a gaban Inna da ke bakacen geron fura da ta surfa yake yi, amma ta yi biris da shi tamkar ba ta ji ba. Sai da ya ajiye wayar ne daga inda yake a kishingiɗe a tabarma ya ce, "Inna, kin ji Suhailat sun dawo jiya." A lalace Inna ta ce, "Allah sarki, to sannunta da zuwa." Daga haka ta ja bakinta ta tsuke ta ci gaba da bakacenta. Shi ma bai sake magana ba ya koma chat da su Abdul. Kamar an tsikare shi ya ɗago ido ya sake kallon Inna. "Inna, wai me yasa na ga an dawo da waɗancan akwatunan?" Kamar ba za ta tanka masa ba sai kuma ta yi murmushin takaici tana miƙewa da harhaɗe kwanukan da ta yi aikin. "Tunda ka ce ba za ka auri 'yarsu ba, me za su yi da kayanmu? Sun kuma aurar da ita ga mai buƙatar ta, idan sun ajiye kayan wa zai saka?" Mamaki shimfiɗe a fuskarsa ya ce, "Wai Inna, kina nufin Ummu Kulsum ta yi aure?" Cikin gatse Inna ta ce, "A'a, sun ajiye ta sai bayan ka yi naka tukunna." "Allah ya baki haƙuri Inna, ba baƙar magana na nema ba, amma to yaushe ma aka yi hakan ban sani ba. Ko wani ƙaton ƙauyen suka samu? Ka je ka bincika mana." Shiru ya bai sake magana ba sai ma baki da ya taɓe alamar su suka sani. Ya ci gaba da chat ɗinsa. Washegari da hantsi ya yi shirinsa tsaf ya nufi Kaduna wajen Suhailat, tarba ya samu mai kyau a gare ta. Yini guda suna a tare. Ta kwaso masa akwatuna ya gani sai santi yake da yaba kyansa. Suhailat na fita ta kawo masa abinci ya sauri ya ɗauki hotunan komai tare da kansa cikin style kala-kala. A take ya tura masa Abdul cewa ga fa kayan lefe mom nashi ta haɗo a Dubai. Jiya ta dawo. Rikicewa suka yi suna sasanti. Arif ya ce, Bas, gaskiya wannan karon ka zo. Bas, gaskiya wannan karon ka zo ka kai mu mu gaida mom. Bai dace a ce muna tare kusan 3 years ba amma ka ƙi kai mu gidanku. Bayan kuma mu duk ka san namu gidajen. Tashi ya zaune da sauri saboda ganin maganar Arif ɗin, jikinsa har rawa yake yi. Ya rubuta musu, "Kar ku damu guys, za ku je gidanmu, kun san dai a nan wajen ƙanwar mom ɗina nake. Ga shi masifaffe ne mijinta da ita kanta, amma za ku je Abuja tushe na insha Allah." Nan take suka shiga maida masa reply ɗin Allah ya kai mu lokacin. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya rufe data ɗin, kansa ya dafe da takaicin Arif. Duk cikin abokansa shi ne ya cika naci akan sai ya kai su gidansu. Shi kuma ya tsula musu ƙarya cewa a Abuja iyayensa suke. A nan Zaria gidan ƙanwar mom nashi yake. Sun taɓa zuwa gidan innarsa a nan Zaria, da yake gidansu mai ɗan kyawu ne, don mijinta na da hali daidai gwargwado sai bai damu ba. Amma sai da ya zilliƙe musu ƙaryar wai dad nashi ne ya saya masu innar tashi gidan ma. Su ko duk sun yarda da shi saboda kyawunsa da tunƙaho ke saka su ɗaukar sa ɗan manya. Kuma sun haɗu da shi ne a time ɗin yana tare da Suhailat ta fara sakar masa 'ya'yan banki. Suhailat ba ta san me ya faru ba, ta dawo suka ci gaba da hirarsu hankali kwance. Tun daga ranar shirye-shiryen biki suka ci gaba da gudana, sai dai a gidan su Suhailat kawai hakan ke faruwa. Dan a Dilawa hankalin Baba da Inna kwance yake. Sun dai san ɗansu zai aure, amma tunda ba a buƙatar komansu an raina, miye nasu kuma? Sai su zuba ido su ga yaya wasan zai ƙare. Tun bikin na sauran sati ɗaya Basir ya tattara kayansa ya koma Kaduna, ya tare a hotel da Suhailat ta kama masa ɗaki da kanta. Don haka su ma su Najib sai suka dawo nan suka tare kawai. Hidimar biki aka shiga sosai, sai dai kuma babu ahalin Basir na gaskiya a ciki. Dan yana jin kunyar nuna su saboda 'yan ƙauye ne. Amma gudun kar su ji kunya suka samo wata Hajiya Hamida Ghana a matsayin sojan haya mai amsa sunan mom ɗin Basir. Ita ce ta samo musu dangin da za su dinga wakiltar kowane taro a matsayin dangin Basir kuma. Hakan kuwa ce ta faru. Tun a ranar kamu da su Hajiyar Dubai aka yi a matsayin dangin Basir. Ko lefe ma ana saura kwana 4 biki su aka kai ma suka kuma kawowa gidansu. Suka kuma kawowa gidan su Suhailat a matsayin lefe har da key ɗin mota. An ci gaba da biki har ranar da aka ɗaura auren Suhailat da angonta Basir, wanda ya yi shar cikin shadda fara tas. Ɗaurin aure dai su Baba sun zo, har da ma baban Ummu ma ya halarci ɗaurin auren. Sai dai fa su 'yan kallo suka zama, don wani daddyn Suhailat ya sa a matsayin wakilin Basir. Don haka 'yan ɗaurin aure ma suka ɗauka shi ne mahaifin Basir ɗin. Abin ya matuƙar ƙona ran Baba, amma sai ya danne bai nuna ba. Sai idon mutane ya faka ya share hawayensa da babbar riga. ‘Ya'ya biyu kawai suka mallaka a duniya, daga Talatu sai Basiru. Sun saka Basiru ya makaranta bisa shawarar mijin innarsa ta Zaria, sai kuma don ya zama mai taimakon kansa da ƙauyensu. Amma sai abin ya zama ba haka ba. Dama wannan shi ne dalilin da su mutanen ƙauye ke gudu Wajen barin 'ya'yansu su yi zurfi a karatu. Kowa na tsoron ɗansa ya aro baƙon halayya da sukan kira na Yahudu da Nasara. Da wannan takaicin Baba ya koma Dilau, ko Inna bai ba wa labarin yadda aka yi ba, ya bar abinsa a zuciya. Ango da amarya an sha kyau an gaji, musamman a wajen dinner. Ƙawayen Suhailat duk sun rikice da ganin handsome ɗin da ta samu na kerewa tsara da zagayen ƙasashen duniya. Ga Naira kamar yadda ta sanar musu. An sha shagali kamar yadda ya kamata, don Naira ta koka iya kokawa. Daga ƙarshe aka miƙa amarya Suhailat ɗakinta da ke a ƙaton gidan da mahaifinta ya ba ma Basir. Wanda shi kuma Basir ya manna ma abokansa ƙaryar dad ɗinsa ne ya saya masa a nan Kedi, saboda yana son zama a nan fiye da Abuja. Barcin da Ummu Kulsum bata samu ba ne ya sa ta makara, sai wajen 7 ta tashi. Sallah ta yi cikin taraddadin yin ta a makare. Bayan ta kammala ta gyara ɗakin duk da babu wani datti ma. Wanka ta yi ta shafa mai, sai dai kuma babu kayan sakawa. Tsaye ta yi cikin jimamin yadda za ta samu kaya. Don ta lura su Isa ba su kai ga isowa ba ƙila. Dabarar buɗe akwatunan lefen nata da Maman Ahmad ta ce ta yi. Cikin amincin Allah sai ta samu dogayen riguna a ciki. Wata ja ta ɗauka ta saka, rigar ta mata kyau sosai. Ga shi ta yi mata ɗas tamkar an gwada ta. Don Ummu ba siririya ba ce ba. Hargitsin bikin nan ne ma dai ya ɗan sa ta ramewa. Motsin da ta ji ya yawaita a falo da maganganu ya sa ta leƙowa. Mamaki ne ya kama ta ganin Dad da su Isa direban da ya yo gaba da kayanta. Sai kuma wanda aka haɗo su tare da za ta ringa taya Ummu 'yan ayyuka kamar yadda Dad ya ce. Fitowa ta ida yi ta zo gaban Dad ta durƙusa ta gaida shi. Da kulawa ya amsa mata duk da dai fuskar babu walwala. Ta riga ta saba zuwa yanzu da wannan yanayin nasa. Gaida ta su Isa suka yi da ke ta shigo da kayan. Ta amsa tana musu sannu da zuwa da tambayar hanya. Hanya alhamdulillah antinmu, ai tun ma jiya muka iso, sai dai lokacin ruwa ya sauko. Dole muka nemi mafaka. Ummu ta ce Allah sarki, sannunku da zuwa. Dad ya kalli agogon da ke falo sannan ya kalli Ummu Kulsum, ɗiyata tado min mijinki dan ni na gama shirina. Jirgin ƙarfe 10 zan bi. Gaban Ummu ne ya faɗi, tuni damuwa ta mamaye fuskarta, sai dai kuma ta kasa cewa komai. Ta miƙe zuciyarta na ɗarɗin tsoro, ita fa ko ma ɗakin nashi bata sani ba.
Corridor ɗin da ta ga ya shiga jiya shi da Attahir ta nufa. Zuciyarta na ta bugawa da sauri da sauri. Ƙofa ɗaya ta iske cikin corridor ɗin, ta yi tsaye ta kasa ko da ƙwanƙwasawa. Ta ja kusan saƙon 10 kafin ta fara ƙwanƙwasawa a hankali. Sai da ta yi haka har sau uku amma ko motsi ba ta ji ba. Ɗaura hannunta ta yi a handle ɗin ƙofar tana rintsa ido tamkar wadda ta zo sata. Haka ta leƙa kanta bayan ta tura ƙofar. Allah ma ya so ta ba ta da ƙara. Kwance ta hango sa saman ƙaton gadonsa ruwan hanta a rigingine ya rungume filo dogo. Gadon ma farin bedsheet ne a shimfiɗe, yana sanye da wando three-quarter fari tas shi ma a jikinsa da vest ita ma fara. Fuskar nan fayau da annurin da ko idonsa biyu ba za ka same ta a sake haka ba. Rasa ma abin da ya kamata ta yi sai kawai ta zaɓi juyawa ta sanar ma Dad. Bai tashi ba. Me kike buƙata? Muryarsa ta daki kunnenta. Babu zato. A matuƙar firgice ta juyo ta kalli gadon, a mamakinta sai ta ga yana a yanda ta shigo ta iske shi. Saurin janye idonta ta yi da matuƙar mamakinsa, kenan duk abin da take yana kallo. Muryarta na rawa ta ce Dad ne ya ce dama na maka magana, ya shirya zai wuce. Manyan idanunsa da suka ƙara girma saboda barci ya buɗe a hankali yana kallon ta. Ba tare da ya tanka ba ya tashi zaune ya zuro ƙafafunsa alamar zai sauka. Fita Ummu ta yi tana kuma jaddada mamakinta a kan halin wannan mutumin. Ko da ma ta dawo falon sai ta iske Attahir ya zo har da Ahmad. Ga kulolin abinci alamar breakfast ya kawo musu. Sai da ta sanar ma Dad yana zuwa sannan suka gaisa da Attahir, ta ɗauki Ahmad da ya baro jikin Dad ya nufo ta. Tamkar ya gane ta. Dan yaron akwai wayon tsiya masha Allah. Bayan Ummu Kulsum ta ɗauki Ahmad sai ta nufi komawa ɗakinta. Da sauri ta ɗan ja baya saboda karo da suka kusan yi da shi. Ya sako blue ɗin t-shirt a saman three-quarter ɗin wandonsa. Ganinsa ya saka Ahmad fara zamewa daga wajenta yana miƙa masa hannu. Gani ta kawai ya miƙo masa hannu alamar ɗaukarsa shi ma. Babu yanda ta iya, dole ta miƙa masa shi. Wajen ƙoƙarin ɗaukarsa hannunsa ya goge ta. Saurin matsawa ta yi saboda jin abin da bata yi zato ba, shi kansa sai da zuciyarsa ta yi wata irin harbawa. Amma a fili sai ya kuma tamke fuska yana barin wajen tamkar ba a yi komai ba.
Tun da ta shige bata sake fitowa ba har Maman Ahmad ta zo, ita ma ta biyo ta da breakfast ɗin. Sai da Attahir ya kira wayar Maman Ahmad akan Ummu ta zo sannan ta taso ta fito.
Dad da ya Aman kaɗai ta iske a falon zaune, kansa a ƙasa alamar nasiha ake masa. Guri Ummu Kulsum ta samu ɗan nesa da su za ta zauna. Amma sai Dad ya mata nuni da kusa da Aman da ke zaune a kujera two-seater. Ba ta zauna a kujerar ba dai ta zauna a ƙasa kusa da shi, sai dai akwai tazara a tsakaninsu. Dad ya gyaran murya yana gyara zamansa, idonsa a kansu, to alhamdulillah da Allah ya nuna min wannan rana. Fodiyo, ga Ummu Kulsum nan matarka da na ɗaura muku aure. Ba kuma komai ya ja hankalina da yin hakan ba sai kyawawan halayyar da na lura tana da su. Ina mai kyautata maka zaton samun ta fiye ma da yadda kake zato. Ina fatan zaɓina ba zai zama abin wulaƙantarwa daga gare ka ba. Idan ka yi haka kuma ka tabbata ni kai ma, dan na yarda da tarbiyyar da ka samu 100%. Da ƙyar ya iya daidaita kansa ya ce, insha Allahu Dad, ina godiya. Allah ya ƙara nisan kwana. Amin Dad ya amsa yana mai da kallonsa kan Ummu da kanta ke a ƙasa. Tana share hawayen da bata san dalilin yinsu ba. Ummu Kulsum, na'am baba. Ummu ta faɗa muryar tana rawa, ga mijinki nan Fodiyo. Ina fatan za ki kwantar da hankalinki ki masa biyayya. Kar na ji wata matsala, kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba kuma mumina. Kai Ummu ta ɗaga tana hawaye, bakinta ya gaza furta komai. Dad ya ƙara yi musu nasiha sannan ya miƙe yana kallon agogon hannunsa. Kun ga, bara na wuce, na ga ina neman makara, Allah ya ba da zaman lafiya. Miƙewa Fodiyo shi ma, sai yanzu Ummu Kulsum ta lura ya canza kaya ashe. Ummu na ji na gani Dad da suka zo tare ya tafi ya bar ta. Ɗaki ta koma tana kuka. Maman Ahmad ta yi ta lallashinta da mata nasiha har su Aman suka dawo daga rakiyar Dad. Bata gama sakin jikinta ba. Wajen 12 Maman Ahmad ma ta yi sallama ta koma gida ɗora girkin rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.